Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barka da sake kasancewa da ni naku Sani YSK a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Wannan bidiyo, kamar da na gaya mana, yau zan nuna mana da za mu yi applying na YouTube channel ɗinmu ne. Wato applying na YouTube channel yana nufin cewa bayan ka cika dukkanin ƙa'idodin da YouTube channel suke da buƙata, wato ka cika watch hours naka ya kai 4,000, sannan ka samu subscribers ɗinka da ya kai 1,000, sannan ka yi two step verifications, sannan ka yi following wato community duka successful, duka sun riga sun cika. To abin da ya rage maka shine zaka zo ka yi applying. Wato applying ɗin shine wato bidiyon da zan yi mana yanzu. Kuma na ce kafin na shiga cikin wannan bidiyon, dole ne na yi mana bayani domin hankalinka ya ɗauka kuma ka fahimci al'amarin yadda yake. Wajibi ne bayan duka ka cika wannan ƙa'idodin, ka yi aiki tuƙuru, ka tafi ka kai wannan matakin, to dole za ka yi buƙatan wato ka san yadda za ka yi applying. Wato da za ka yi applying nan, a da kafin mu samu irin wannan dama, sai dai ka je wajen mai kwamfuta ka biya shi ya yi maka. Mai yiwuwa ma bayan ka tafi a ɗan samu wasu matsaloli. To alhamdulillah, yanzu da kanka za ka yi wannan aiki ɗin idan kana tare da mu insha Allahu. Yadda za ka yi wannan aikin shine kuma ba wani abu ba ne, idan har kana da Chrome browser ko Opera, dukkanin inda kake shiga ka yi browser. Sannan kuma ina ƙara jan hankalin mu kada mu dinga yin applying wato na channel ɗinmu a cikin wato application. Dole ne mu dinga shiga website domin shi YouTube sun fi amsan irin wannan a cikin sauƙi. Kamar da ce zan maka bayanin nan, kuma bayanin da zan yi maka nan shine zaka shiga step by step, kada ka yi kuskure a yadda na yi maka. Ka kalli bidiyon da kyau, ka nutsu domin ka gane shi yadda na yi shi. Insha Allah wannan bidiyon zai matuƙar burge ka. Idan kuma baka san yadda zaka yi wannan aiki ba, to insha Allah a cikin wannan bidiyon namu zaka gani. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon domin ka ga yadda zan yi abun. Nagode, nagode. Alfarma TV naku ne, ina alfahari da ku. Ku danna subscribe sannan ku danna mai alamar ƙararrawa. Nagode, nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine abubuwan da YouTube suke buƙata. Wato ka tabbatar ka cike subscribers ɗinka ya haura 1,000, sannan kana da watch hours ɗin da ya haura 4,000, sannan ka yi two step verification, ka kuma wato following community guidelines. Daga nan kuma sai mu tafi inda za mu je a yi applying. Wato wannan shine inda za a yi applying. So amma applying ɗin ba a nan za mu yi applying ba, za mu shiga Chrome browser ɗinmu ne kamar yadda za ku gani yanzu haka. Nan dai ka ga dai gurin ya cika daidai. Yawwa, assalam, kamar yadda na yi mana bayani a baya, wannan shine inda za mu shiga kamar haka. Bayan mun shiga, za mu ɗan tsaya kamar haka. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka zo nan gurin ka rubuta inda aka rubuta YouTube, ka yi clicking a gurin kamar haka. Ka ɗan tsaya, ka ɗan tsaya kaɗan, zai buɗe maka guri. Bayan ya buɗe maka guri kamar haka, sai mu zo mu saka shi a desktop domin shi ne zai bamu damar da za mu yi aikinmu sosai. Shi kenan. Bayan ya buɗe mana guri kamar haka, za mu zo mu je mu mai da shi, sai mu je mu shiga wato ainihin studio, ga shi nan. Wannan shine studio da za mu shiga yanzu. Sai mu shiga haka. Ka san desktop yana da wasting time haka kaɗan, musamman ma da yake da waya muke amfani. Yauwa, sai ka ɗan tsaya haka. Ina roƙon ka da idan wannan shine farkon zuwan ka channel nawa mai albarka, da kai haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin bidiyoyi na. Yauwa, alhamdulillah. Kamar da kuke gani, gashi ya riga ya buɗe mana cikin wato wannan browser ɗin.
Sai dai muna fama da ɗan matsalar network kaɗan. To bayan ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo ka nan gurin. Tunda yanzu ina nuna mana wajen za mu yi monetizing applying ne. Bayan mun cika wannan sharuɗoɗin da na gaya mana, mun samu watch hours 4,000 da subscribers 100, subscribers 4,000. Ga nan sai mu zo wannan guri, wannan alamar S ɗin nan, sai mu taɓa shi haka tunda monetizing ne. Bayan mun taɓa shi sai mu ɗan tsaya haka. Yauwa, kaga zai nuna maka guri wannan haka, na farko, na biyu. To wannan na farkon idan ka taɓa shi, mun riga mun taɓa shi mutum ɗazu. To idan ka taɓa shi na farko, idan ka shiga cikinsa zai nuna maka wato rubutu ne mai tsayi, sai ka tura shi gaba ɗaya, ka tura can sama. A ƙasa akwai inda za ka taɓa accepting a gefen nan, za ka yi clicking, sai ka zo nan ka yi accepting all. Shikenan, ka cika ƙa'idodinsa gabaki ɗaya. To bayan ka kammala shi zai nuna maka wannan done, sai ya zo step 2 haka. Step 2 haka, sai ka zo ka taɓa wannan guri inda aka rubuta start ɗin nan, sai mu taɓa shi haka, sai mu ɗan tsaya. To zai zo nuna maka wannan guri haka akan cewa kana da AdSense. Idan baka da shi, to sai ko kana shi ko baka da shi, sai ka zo ka taɓa wannan guri haka. To zai nuna maka abubuwa guda uku kamar haka. Na farko zai tambaye ka kana da AdSense account. Na biyu zai tambaye ka baka da shi ne kana son ka buɗe. Na uku zai tambaye ka kana da shi ko da baka da shi. To duk yadda kake so dai. To mu na farko already dama muna da shi, sai mu taɓa wannan na farko kenan. Idan ka taɓa na farko haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin continue haka, sai ka ɗan tsaya. Yauwa, to sai dama in email ɗinka da yawa zai nuna mana da za a to mu yanzu email ɗin guda ɗaya ne a kai, a nan kamar da wani mun zaɓe shi. Direct ya kawo mu cikin AdSense kamar yadda za ku gani. To gashi nan ya kawo mu cikin AdSense ɗinmu. Gashi nan duk yadda kuke gani haka, sai ka zo ka tura shi ƙasa kawai, ka zo ka taɓa wannan accepting ɗin haka. Sai ka ɗan tsaya. Yauwa, gashi kamar da kake gani haka. Bayan ya nuna maka wannan haka, dukkanin wani bayaninka individual duka ka cike da sauran waninka gaba ɗaya kamar da kake gani haka. Sai ka zo ka yi submitting. Sai ka ƙara continue.
Sai ka ɗan tsaya kaɗan, yanzu yana ɗan loading ne idan ka lura da saman nan. Sai dai ku ɗan yi haƙuri, wannan aikin namu ya zo mana da ɗan ƙarancin network, shi yasa ya ɗan ja lokaci haka. Sai wannan na biyun kuma shine, wato wannan na biyun nan mun cike shi yanzu. Mun zo wannan kan na biyu, na ukun nan, shi kuma wannan kamfanin ne za su yi review da kanshi, za su yi dukkanin abin da ya kamata da kanshi. Daga nan kuma zai nuna maka verify, in kuma akwai ma wani gyare-gyare duk shi zai nuna maka. Wannan shine hanya da yadda za ka bi rising applying na YouTube channel ɗinka. Idan kana da wani tambaya kuma za ka iya kai mana akan number mu da muka ɗora. Mun gode, mun gode. Alfarma TV tana alfahari da kuma kasance a kowane bidiyo mu domin ganin yadda ake tsare-tsaren YouTube. Mun gode, mun gode. Alfarma TV tana alfahari da ku.
Mun gode da kallon tashar mu mai albarka. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu mai albarka. Muna yi ba mai ɗaukacin al'umma haƙuri akan tsayin wannan bidiyo da ya yi da kuma ƙarancin network da muka samu a lokacin yin wannan aiki. Aminci da soyayya da amana a kowane lokaci shine tsakaninmu da ku masu kallon shirye-shiryenmu. Sannan idan har kana da buƙatar ƙarin bayani akan abin da baka gane ba a cikin wannan bidiyo, kai tsaye zaka iya ka kira wannan number tamu ko kuma ka tura mana saƙo ta WhatsApp, wato ainihin 090 37 26 906. Kai tsaye Sani YSK ne yake magana da ku. Mu kasance a cikin wani bidiyo na gaba. Mun gode, mun gode.